Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda aka saba lokaci bayan lokaci, wannan cibiya ta mu ta Zamzam Educational Initiative da wannan makaranta ta mu ta Zamzam Islamic College, muna samun tagomashi daga al'umma da kuma ɗaiɗaiku waɗanda Allah ya hore musu ko ya ba su dama, waɗanda suke taimaka al'umma cikin abin da ya shafi harkokin rayuwa na yau da gobe, sawa'un bayar da jari ne ga mata ko kuma taimakawa marayu ko zawarawa waɗanda mazansu suka rasu ko waɗanda aka sake su da 'ya'ya da yawa, ko waɗanda suke da larurori na haya ko waɗanda suke larurori na magani, ko kuma ya buƙatar yau da gobe shine abinci da abin sha da sutura da magani. Alhamdulillah, a daidai wannan lokaci mun samu tallafi na shinkafa tirela ɗaya daga ɗaya daga cikin abokan arziki kuma aminanmu, wanda baya so in bayyana sunansa kamar yadda ya gaya mun. To amma dai muna masa godiya, muna masa fatan alheri, ko muna masa addu'a, ko muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa masu girma da sifofinsa maɗaukaka ya lulluɓe shi da rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da jin kansa, ya biya masa dukkan bukatunsa na duniya, ya biya masa dukkan bukatunsa na lahira, ya kuma tsare shi daga azabar wuta, kuma ya ɗaukaka darajarsa da martabarsa. Cewa irin wannan lokaci da ba da tallafi da abinci abu ne mai mahimmanci kuma mai girma, musamman muka yi la'akari da Alƙur'ani mai girma, wanda Allah ta'ala ya kwaɗaita ya zaburar bisa taimakawa jama'a, kuma ya ja kunne bisa a ce mutum ko ya ciyar ko kuma ya zaburar a ciyar, ko ya ƙi yin ciyarwa ko kuma ya ƙi zaburarwa a ciyarwa, babban laifi ne. Ma'ana, Allah ya gaya mana wasu ayoyi Alƙur'ani masu yawa da suke magana kan falalar ciyarwa, kuma ya gaya mana wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani masu yawa da suke magana kan illa da hatsarin da mutumin da Allah zai bashi arziki ya bashi wadata, kuma ya san ‘yan uwansa suna cikin wato buƙata da tsanani, kuma ya ƙi taimaka musu. Cikin ayoyi da suke kwaɗaitawa, Allah ta'ala ya ce: fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. Haka za mu ga da Allah yake maganar zakka sai ya fara da talakawa, ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Da Allah ta'ala yake magana fai'u sai ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin. Da Allah ta'ala yake magana akan ganima ya ce wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin. Da Allah ta'ala ya buɗe Alqur'ani ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna. Da Allah ta'ala yake magana akan laysal birra sai ya ce walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin. Haka nan Allah ta'ala da yake magana wato akan me za a ciyar, yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Da haka nan Allah ta'ala za mu ga yin Alqur'ani duk yana ta magana akan ciyarwa, sannan kuma ya juya yana zargin waɗanda ko dai ba sa ciyarwa ko ba sa zaburarwa a ciyar, ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Haka nan kuma za mu ga Allah ya ce khuzuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluquhu, sai ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Haka yan wuta ya ce ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin wa la tahadduna ala ta'amil miskin. Waɗannan ayoyi duka suna nuna mana amfani da alkhairin da ke cikin ciyarwa, kuma suna nuna mana hatsarin da ke cikin wanda Allah ya hore masa ya bashi dama yana ganin jama'a cikin wahala ki taimaka musu. Wahal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ba kwa samun taimakon Allah da kariyarsa sai da taimakon masu rauni wato daga cikin ku. An tambayi Annabi ayyul islam afdal, ya ce tut'imu ta'ama wa taqra'u salama, ka ciyar da abinci sannan kuma ka yi wa mutane sallama, alaman arabta wa man lam ta'rif. Haka ne cewa wa ta'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kuma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma wa yafi kowa, yake cewa wanda zai zama khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alherin mutane shine mai amfanuwar da mutane. Kuma aikin da yafi kowanne shine ka taimaka dan uwanka musulmi, ka sa masa farin ciki, ka yaye masa yunwa, ka biya masa bashi, ka taimake shi. Ba wani abu da Allah yake so irin wato ciyarwa da aikin alheri. Shi yasa zo a hadisi yake cewa ya kai bawa na, Na ji yunwa baka ciyar da ni ba. Yace ta kaka zan ciyar da kai bayan kai ne rabbul alamina? Yace baka san bawa na wane yana da larura, yana da buƙata, yana jin yunwa ba? Baka san cewa da ka ciyar da shi zaka same ni a gurin ba, ma'ana zaka samu lada, zaka samu alherin wannan a gurina. Haka muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi cikin halin da muke ciki. Kuma muna kira ga duk wanda Allah ya hore masa, ya bashi dama, ya bashi iko, babu wani aiki da ya fi a cikin lokacin da ake cikin tsanani irin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da taimakawa jama'a cikin halin da ake cikin kunci na rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma wannan bawan Allah da alkhairi, ya ninka masa ninkin ba ninkin na alkhairi, Allah kuma ya ba mu ladan aikin da muka yi gabaki ɗaya. Sannan abu na ƙarshe, waɗanda duk suka samu su yi haƙuri, waɗanda ba samu ba su yi haƙuri, don ko me za ka raba ba kowa sai ya samu ba. Shi yasa ga wasu mun ba su buhu ɗaya, wasu mun ba su mutum biyu mun haɗa su a buhu ɗaya, wasu mutum uku mun haɗa su a buhu ɗaya, wasu mutum huɗu, wasu ma mutum 10, kowa gwargwadon abin da zai samu, saboda yawan mutanen da kuma ƙarancin abin, duk da yawansa amma kuma aka duba yawan jama'a sai a ga kamar yayi kaɗan. Amma duk da haka muna roƙon Allah ya sa a mizanin hasana ya kuma ba da lada. Wassalamu alaikum.